Wanda kuka ga ana magana wai yana cewa shi ɗan ɗariƙa ne, kaga alamun ƙyastuwa a zuciyansa na rage darajar manzan Allah ko taɓa sahabban manzan Allah ko iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi fasiki ne, kura ne da fatan akuya. Ba ruwanka ko me zai ce maka, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ba ɗariƙar da ta amfane shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. An samu wasu wanda suke danganta kansu da Tijjaniya, kamar irin su Abdul Inyas da suke danganta kansu da Tijjaniya, suka yi ɓatanci. Tijjanawa kaf muka haɗu muka ce sai an kama su. Aka samu irin su Adam Mina, wanda yana fitowa yana zagin Sayyidina Umaru da Sayyidina Abubakar karara. Da muka sa shi a gaba sai da ya gane shi jikokin masu shan burkutu ne, bai da alaka da Annabi ko ta kusa ko ta nesa. Muka dandake shi. Ba ruwanmu da mutum. In zaka shimfiɗa kyalle ka zo kullum kana karanta wazifa kana kaza, in zaka taɓa alfarman manzan Allah ko sabon manzan Allah, za mu sa almakashi mu datse ka, ko kai waye, ba ruwanmu da kai. Kuma mun san cewa kai munafiki ne, baka da alaka da Shehu Tijjani, baka da alaka da Shehu Ibrahim. To mun yi wannan, yanzu ku kuma Izala, ku duba, a Izala an kama Ahmadu Gumi ya ɓatanci wa manzan Allah, sun ɓoye shi. An kama Abbas Jega ya yi ɓatanci wa manzan Allah, sun ɓoye shi. An kama Yahaya Haifan ya yi ɓatanci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sun ɓoye shi. An kama wato wane ne na gabansa, Jalo Jalingo, ya yi ɓatanci wa manzan Allah, balma ya zagi Sayyidina Ali ƙarara, sun sani, sun ɓoye shi. Yau gashi an zo an kama wannan Dr. Jaki a garin nan, yana zaune ya yi magana, ya yi ɓatanci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma abin da zai baku mamaki, wai sai ga Izalan Najeriya karan kaf, wai abin da suke tsoro, wai wasu matasa su uku a Bauchi, wai idan suka bari waɗannan suka kai shi ƙasa, ba su san me zai faru ba. Sun cira Annaba a ajandansu. Da su aka yi mitin, mutane 30 aka zauna a Shari'a Commission ƙarƙashin ciyaman na Shari'a Commission, Sheikh Mustapha Baba Ilela. Mutum 30 da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala sallama ɗaya da sallama biyu da 'yan Salafiya, aka zauna aka tattauna da su, aka ce musu ga wani ya yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai baku mamaki, abin da aka fara yi, sai suka ce to idan ya yi ɓatanci, ina ɓatancin? A kawo mu ji. Aka ɗauko ɓatancin da wannan fasikin ya yi wa manzo Allah, ana dannawa kowa ya fara a'udhu billahi, a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciyaman na Shari'a Commission ya ce to me ra'ayin malamai? Ya ce shi ra'ayinsa, tun da yanzu waɗannan malamai 30 da malamai daga 'yan ɗariƙa da 'yan Izala 1 da 'yan Izala 2 da 'yan Salafiya su haɗu su ce wannan ya yi ɓatanci, ai dole ya yi ɓatanci. Don haka wanda ya yi ɓatanci wa manzo Allah, hukuncinsa shi yana wato dole a hukunta shi. Suka yadda. Sai su 'yan Izalan sai suka ba da shawara da kansu, kamar da Shu'aibu Nasir ya faɗa. Sai suka ce a'a, su suna ganin a kira shi a yi tsiye irin na Abdul Jabbar, a yi mai tsiye, wannan abin da ya gaya wa manzon Allah a ina ya samu? Aka ce to shikenan, ku duba, babu hannun ciyaman na Shari'a Commission Mustapha Babai Lela, babu hannunsa. Ya ce musu to shikenan, tunda malamai haka kuke so, musamman ku Wahabiya haka kuke so, a kira shi. Abin da zai baku mamaki, aka je aka rubuta takarda aka kai wa mutumin nan. Ana kai masa sai yana dariya, to an ce za a yi muƙabala, na amsa, na amsa, na amsa. Mutanensa suka ce Allahu akbar, Allah, aka yi kabbara. To babban tashin hankalinsa da ya tashi, aka ce to a Izala da suwa za a yi? Ya ji. A yan Izala 2 da suwa za a yi? Ya ji. A Salafiya suwaye? Ya ji. Duk bai damu ba, sai ya ce ina son in san a ɗariƙa suwa za a sa, suwaye a ɗariƙa, suwaye? Sai aka ce masa a wasu ne a ɗariƙa. Ya ce no, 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 suwaye, suwaye? Ina ji. Ana cewa daga cikin mu ukun nan ne za a ɗauɗe. Ya ce ban yadda ba, ban yadda ba. A kwana biyu wallahi sai da ya yi raman da in amai da gudawa yayi ba zai yi raman da ya wuce wannan ba. Ya rame, ya rame. Mutumin da ka fito karara kace baka neman taimakon manzon Allah, kana buƙatar taimakon, ku saurara jama'a, saurara, saurara. Mutumin da ka fito kace baka neman taimakon manzon Allah, inda gaske ne kana buƙatar taimakon wani abin halitta? Kawai sai ya fara buga waya, Malam wane, yan ɗariƙa sun ƙulla mana makirci, a fa kawo mana gudumawa. Malam wane, yan ɗariƙa sun ƙulla mana makirci, a kawo mana gudumawa. Su kuma wahabiyan sai ya zama na hatta wani babban shehin su wanda yake zuwa yayi tafsiri a garin nan, shi ya dinga turawa yana cewa a gayyato su wani, a gayyato su wani, a gayyato su wani, suka zo suka cika, suna tunanin idan sun zo na farko za su yi barazana wa gwamnati, za su yi wa gwamnati kwarjini. Ba isa a taba mana wannan da muke kadaita shi ba, shine Idi Dutsen Tanshi, domin shine tauhidin mu, ya fi mana shugaba sallallahu alaihi wasallam, domin ya fi musu annabi, shine tauhidin su. Inda suna son manzon Allah za su bar annabi su tafi gurin Idi Dutse? Ba za su bar annabi ba. Na rantse da Allah, in wannan abin ya ci gaba da faruwa, ana samun mutane suna zuwa suna kowa yana sake bakinsa akan manzon Allah, gwamnati ba ta yin abin da ya dace. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ku ji wannan da kyau, muna faɗa a ɗauki wannan. Wallahi tallahi da kanmu za mu fara ɗaukan mataki akan duk wanda ya taɓa manzon Allah. Wallahi muna ba gwamnati dukkan dama da muke bata, muna girmamawa, mu mutane ne da aka san mu masu bin doka, amma wallahi tallahi gwamnati ta sake aka ci gaba da wannan abin, aka ci gaba da bawa juyawa manzan Allah baya, kowa kare da doki yana zuwa yana yi wa manzan Allah wannan abun, wallahi tallahi ba za mu haƙura ba. Da ku masoya manzan Allah nan, wallahi tallahi za mu yi gangamin da mutum bai taɓa ganin irinsa ba, kuma wallahi tallahi sai ya fuskanci hukunci akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, kamar yadda Shehu Muhammad Nasir ya faɗa, Shari'a Commission yadda suke faɗa cewa wai ta koma na ɗariƙan Tijjaniya, wannan sharri ne. Shari'a Commission ɓangarori ne guda uku manya-manya. Idan ka cire ciyaman, shi kansa ciyaman ɗin ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ba ɗan Izala ba ne, ba ɗan Shi'a ba ne, shi ba ruwansa da kowane ɓangare. Ballantana ka ce shari'a Tijjaniya ne take mulkin gurin. Akwai kwamishinoni guda biyar. Kuna tare da ni? Kamar yadda Muhammad Nasir ya faɗa, akwai kwamishinoni guda biyar. Kwamishinonin nan guda biyar, a cikinsu mutum ɗaya ne ɗan Tijjaniya, shine Barista Aminu, Barista Aminu Sheikh Balaraba Isa, shi kaɗai ne ɗan Tijjaniya. A ƙarƙashin kowane kwamishina akwai darakta, daraktoci su ma guda biyar. A cikin daraktan nan mutum ɗaya ne shi ma ɗan Tijjaniya. Ku lura da wannan. Sannan akwai zauren sulhu, su ma akwai mutane biyar. Karankaf ɗin zauren sulhun ba mutum ɗaya ɗan Tijjaniya. A haka kuma kuke cewa wai Shari'a Commission ta dawo, wato me da ake cewa ɗariƙa commission. Kun ga wannan ba a yi wa shi Mustapha Baba Ilela, suna son ba a yi mata adalci ba, domin abin da suke so yanzu suna son su sa shi a cikin pressure, su yi ta faɗa yanda shi da Jaki jiya yi ta faɗa a wajen taɓa sidinsa, yana ta cewa wai wannan faɗa ne tsakanina da Mustapha Baba Ilela. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Wannan faɗa ne tsakaninka da duk masoya manzon Allah. Duk wanda yake nan gurin yana faɗa da shi, ko ba ku faɗa da shi? To wannan faɗa ne tsakaninmu da mu da shi gaba ɗaya. Ya kamata su fahimci wannan. Na rantse da Allah, akwai ran da za a yi alfathul akbar, akwai ran da za a yi alfathul akbar. Sai in gwamnati ta ƙi ta ɗauki mataki, ta ce ba za ta iya ba, to ta jira, za ta ga dakarun Annabi Muhammadu. Kun ga abin da aka yi wa Godwin, kun san Godwin ai? Ba yawanci yan uwan mu, kannan mu yara ba su san Godwin ba. Lokacin da aka yi hidimar baraza, wanda ya share kashi da Alkur'ani ya zagi manzon Allah, wallahi yana gidan prison, sai da mutanenmu suka je suka haura gidan prison din, suka fasa, suka ciro shi, suka kashe shi. Idan mutanen Sokoto sun yi jihadi akan Debora, sun gwada abin da suka yi daidai ne, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan su ji a shirye muke, in ba ɗauki mataki a kansa ba, komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. Kuma in Allah yadda wannan cin kashin wani ya ƙara yi wa manzo Allah, mu dai a nan garin albarkan manzo Allah mun taka wannan abun birki insha Allah. Ya zo na ƙarshe. Muna gaya wa Izala, kun sha jarmiyar ƙarshe kan zagin annabi. Wallahi ba ku ƙara zagin annabi mu bakku ba, wallahi ba za ku ƙara zagin manzon Allah mu bakku ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Daga ƙarshe yan uwa, abin da nake so in rufe da shi, tun daga malamai sun zo, ga Sheikh Junaidu, ga Sheikh Burhanu, ga kuma Shehu Malam Ahmad Isa Jaja sun zo. A Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani, yana ce mana: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." Annabi, mun turo ka shahidan, ka zamanto mai shaida, Wa mubashiran, kayi albishir wa masoyanka za su shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. Wa nazira, ka gargaɗi masu kinka za su shiga wuta sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce lituminu billahi, domin mutane su yi imani da Allah, wa rasulihi, su yi imani da manzon Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, a ɗaukaka annabi, a kambama annabi, a ɗaukaka lamarin manzon Allah. Allah ya ce wa tusabbihu bukuratan wa asila, shi kuma Allah ya zamana ana yi mai tasbihi safe da yamma. To yan uwa, abin da zai baku mamaki, idan kana son ka san yadda manzon Allah yake a zukatan sahabbansa, to bari ku ji wani abin mamaki. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, aka tambayi Sayyidina Ali aka ce kaifa kana hubbukum li rasulillah, ya Imam, yaya san ku yake da annabi, yaya kuke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Ali ya ce kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina, manzon Allah shi muka fi so akan dukiyoyinmu, akan ƴaƴanmu, wa aba'ina da iyayenmu, wa ummahatina da iyayenmu mata, wa minal ma'il baridi ala zama, mun fi son manzon Allah akan ruwan sanyi lokacin da kake jin kishi, kana jin kishi kana son ka sha ruwan sanyi. Sayyidina Ali ya ce to ya kake jin daɗin ruwan nan? To mun fi son manzon Allah akan wannan yanayin. Sayyidina Urwatu bin Mas'udin Saqafi, an tambaye shi kafin ya musulunta, lokacin da Qurayshawa suka tura shi suka ce ya je ya ga yaya manzon Allah yake a cikin sahabbansa. To bari ku ji abin mamaki. Da ya zo wajen kafiran Maka sai ya ce musu na je na ga manzon Allah tsakanin sahabbansa. Ya ce ai qaum, wallahi laqad wafattu alal muluki, na rantse muku da Allah na je gurin sarakuna daban-daban, na je gurin wannan sarkin, gurin wannan sarkin, wa wafattu ala Qaisara wa Kisra, na je gurin Kaisar, na je gurin Kisra, wan Najashi, na je gurin sarki Najashi. Wallahi in ra'aitu malikan qat yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Yace tunda nake ban taba zuwa wajen wani sarki na ga mutanensa suna girmama shi irin yadda sahabban Annabi Muhammadu suke girmama Annabi Muhammadu ba. To bari ku ji irin girmamawan sahabbai sun kai yadda suke girmama annabi. Yace wallahi na rantse da Allah, in tanakhama nukamatan, manzo Allah in yayi kaki ya yaka, ah, manzo Allah ya fito da kaki, ya ce kakin nan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhu, ko kuwa ake yi daga manzo Allah zai tofar da kaki, sabon manzo Allah sai su je su cinkumi wannan kakin, mutum ya goga ya sha ya goga a jikinsa. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa iza amarahu ibtadaru ila amrihi, annabi yana cewa ku yi kaza, zaka ga ana rige rigen zuwa sadar da umarnin annabi. Wa iza tawadda'a, in manzon Allah yayi alola, kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi, sai ya zamana ruwan alolan manzon Allah sahabbai suna ƙoƙarin fada kaman za su kashe junansu, kowa yana son ya kwashi ruwan alolan manzon Allah ya sha. Wa iza takallama khaffadu aswatahu, idan manzon Allah yayi magana sai ka ji sun yi kasa kasa da muryansu. Wa ma yahudduna nazara ilaihi ta'ziman lahu, ba sa iya daga idan su su kalli manzon Allah saboda yadda suke girmama manzon Allah. Malam Aminu, ka tsaya da Allah kai shiru kawai. Ba sa iya girmama manzan Allah, ba ya safirullah, ba sa iya barin wani abu da zai girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuna ganin sahabban manzan Allah da manzan Allah zai yi kaki su kama su goga, ko manzan Allah zai yi alola su ɗauke ruwan alolan su sha. Kuna ganin waɗannan sahabban su ne za a samu wanda zai ce wa manzan Allah a cikin su kowa ne kira suna annabi ya ce bana buƙatar taimakon sa? Za su yi wa manzan Allah wannan? To wannan bari ku ji. Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari, kun san shine mai masaukin manzan Allah da manzan Allah ya yi hijira zuwa Madina. Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari a gidansa manzan Allah ya sauka, gidan gidan sama ne. Manzan Allah sai ya ce na fi son gidan ƙasa saboda gidan ƙasa, saboda tawadu irin na manzan Allah. Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari da shi da iyalansa sai suka hau sama. Abinda zai ba ku mamaki, idan sun zo kamar nan ka ɗauka gidan sama ne, in za su hau gidan saman sai ya zamana ba sa iya tafiya akan ɗakin din, sai su dinga raba-raba a jikin gini, suna cewa kar ya zamana mu bi ta setin kan Annabi Muhammadu, annabi yana kwanciya gurin. Sayyidina Ayyub al-Ansari saboda girmama manzon Allah. Yanzu kuna ganin sahabbai masu irin wannan, za a zo a samu dan wannan dan zina dan dutsen tanshi yayi wannan abin, sahabbai su ban shi, kuna ganin za su yaka? To wannan kenan. Sannan sayyidina Amr bin al-As radiyallahu anhu, Ya ce wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah, tunda nake ba wani wanda na fi so irin Annabi Muhammadu, wala ajalla fi aini minhu, ba wanda nake girmamawa saboda sama da manzon Allah. Wa ma kuntu adiqu an amla aini minhu ijlalan lahu, bana iya sa tozali da Annabi in cika Annabi da ido na saboda girmama manzon Allah. Walau su'iltu, da za a tambaye ni an asifahu, in sifanta manzon Allah, ma adaktu, wallahi ba zan iya ba, li'annani lam akun amla aini minhu, saboda bana iya cika ido na da manzon Allah. Walau mittu ala tilkal hali, ya ce da zan mutu a wannan halin, la rajautu an akuna min ahlil jannati, da zan sa burin cewa ni ina daga cikin aljanna. Al-Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisin saboda yadda yake girmama manzo Allah. Al-Bara ibn Azib sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajalasna haulahu, muka kewaye Annabi a zaune, ka anna ala ru'usina tayr, ya ce kai ka ce tsuntsu ne akan mu saboda ladabi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Buraida ya ce wa kunna iza qa'adna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance idan mun zauna a gefen Annabi, narfa'u absarana ilai, lam narfa absarana ilai, ba ma iya daga idan mu mu kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabin sai yana cewa lamma nazartu ila anwarihi sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basri, da na ga manzo Allah yana zuwa, in na kalli Annabi sai in ji kaman hasken Annabi zai ɗauke mun ido. Kawai ya ce sai na sa hannuna haka na rufe ido na. Yace saboda me? Walastu anzuruhu illa ala qadri, bana iya kallon manzon Allah sai in na dan yi haka, sai in dan kalle shi a sama sama. Sai sa duk sufofin manzon Allah da kuka ga an rawaito, zaka samu mafi ƙarfin sufofin manzon Allah zaka samu in sahabbai ne suka rawaito, to yara ne daga cikin sahabbai, ba su girma ba lokacin. Irin su Sayyidina Anas bin Malik zaka samu sufofin Annabi saboda lokacin yana yaro. Irin kuma iyalan gidan manzo Allah Ahlul Baiti zaka samu Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Husaini saboda su kuma jikokin Annabi ne, Annabi yana rungumo su suna shafa. Irin su Sayyidina Hindu bin Abi Hala, wato wani irin waɗannan. Sai kuma mata kamar irin su Ummu Ma'abadin wanda ta zo ta ba da sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba haka ba yanzu ka samu zai yi wahala ka ji Sayyidina Abubakar yana sifanta maka ga hancin Annabi, ga kyan Annabi, ga ko ka ji Sayyidina Umaru, saboda me? Kallon manzon Allah ba sa iya yi da kyau saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik ya ce inna abwaban nabi sallallahu alaihi wasallam kanat tuqra'u bil azfari. In sun je gidan manzo Allah, kofan gidan manzo Allah, kai yanzu in ka je za ka kwankwasa ƙofar gida ba haka za ka yi ba, gwan gwan gwan, assalamu alaikum. Yace su saboda ladabi wa manzo Allah haka suke da farcen su suke dan kwankwasa kofan kankan, ba sa son yayi kara saboda girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce na zo wajen manzon Allah lokacin ina yaro, wa huwa yusalli min akhiril layl, manzo Allah yana sallah cikin dare. Sai na Abdullahi bin Abbas ya ce da na zo na samu manzo Allah yana nafila, sai Annabi ya ji alamun ina bayansa, sai ya kamo hannuna haka sai ya jawo ni, sai muka haɗa sahu ɗaya da shi, yana yaro. Yace da muka haɗa sahu da manzon Allah sai in dinga yin baya baya ina zamewa, baya baya ina zamewa. Washe gari sai Annabi ya ce ya ka tsaya a can baya, ya baka zo ba yau? Sai ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullahi, ni na isa in yi sahu ɗaya da kai? Kana sallah Annabi dama akwai ɗan adam ɗin da ya isa ya sahu da kai ya Rasulullahi? Wannan fa sabon manzo Allah yadda suke girmama manzo Allah ne. Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo Annabi ya kira wanzamin sa zai mai aski. Ku ji wani abun mamaki, idan manzo Allah ya kira wanzami zai mai aski, sahabbai daga sun zo sun ga ana yi wa Annabi aski, sun dinga yadda ka san dawafi kamar yadda ake wa Ka'aba, sun dinga kewaye Annabi suna jiran gashi ɗaya, sillin gashi ɗaya yana faɗuwa za a yi wuf, wannan sahabin ya ɗauka ya sa aljihunsa, wuf, wannan gashin manzon Allah ba sa bari ya fada ƙasa, tattarewa suke yi. Yana daga cikin abin da Sayyidina Khalid bin Walid duk yaƙin da yake yi yake samun nasara, akwai wata hula da aka bashi kwalkwali, a cikin hular akwai gashin manzon Allah. In yayi haka ya kafa wannan hulan ya dumfara abokan gaba, duk ƙarfinsu sai ya karya su. Wannan hulan da ta faɗi a wajen yaƙi, sai da ya ja sahabbai aka koma da su yaƙi, mahaddata Alƙur'ani sai da aka kashe sama da mutum 70, saboda kawai ya tafi ya nemo hularsa da akwai gashin Annabi Muhammadu a cikinta. Yanzu waɗannan sahabban yadda suke son manzon Allah, yau aka samu wasu 'ya'yan bayi wai su sun san sunna, masu gajerun wanduna da dogayen gemuna, ku shigo cikin mutane al'umman manzo Allah ku ɓata mutane, ku zo kuna nuna wa mutane rashin girman manzo Allah. Kaga mutum yana iya faɗa Annabi mutum ne kaman kowa, haka ba mutum kaman kowa. Kar ka mance, in ka ce manzo Allah mutum kaman kowa, a cikin kowa fa akwai barawo, a cikin kowa akwai dan caca, a cikin kowa akwai dan zina, a cikin kowa akwai dan luwaɗi. Amma kuma ka zo ka ce annabi mutum ne kaman kowa. Jama'a, an yi wa annabi adalci? An yi wa manzo Allah adalci? Shi kuma manzo Allah a hadisi yana faɗa, hadisin na Aisha wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar, sahabbai sun zo sun ga annabi yana azumi, annabi bai yi buɗe baki ba. Aka zo lokacin suhur, manzo Allah bai yi suhur ba. Kwana 2 manzon Allah baya cin abinci, baya buɗe baki, baya suhur, kawai tafiya yake ta sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kawai sai suka kwaikwayi manzo Allah. Manzo Allah ya ce na hana ku. Suka ce manzo Allah, ai kai ma kana shigewa baka cin abinci. Manzo Allah ya ce musu ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Inna Wa ayyukum misli, waye irin ku, waye a cikin ku irina, inji manzo Allah.
Misli.
Yace inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini wa abitu indahu. Ni Allah a teburin Allah nake cin abinci, yawa shine mai ciyar da ni, yace kuma shi yake shayar da ni, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta yadda zaka gane in ka zo kana maganar kishin ruwa, annabi mutum irin mu ne, yana ci yana sha, kamar yadda wani daƙiƙi a garin ne yake faɗa, yana ci yana sha. Na'am, yana ci yana sha, amma kuma ta yadda zaka gane an kawo abinci sallallahu alaihi wasallam, sahabbai za su ci, sai ana zuru zuru da ido ana kallon abinci yayi kaɗan, ga sahabbai da yawa. Manzo Allah sai ya haka, da ya ce ina abincin, aka kawo, da ya gutsuri loma ɗaya ya ce bismillah ya ci, sai ya ce kowa ya ci. Suka ci, suka ci, suka ci, kowa ya ci. Suka ce idan suna ci duk loma ɗaya da ka gutsira, sai suka ce fakana da'amu ya rubu, abincin sai yana haihuwa da kansa kawai, sai yana gina ana ci. Annabi sallallahu sai da aka gama, su Abu Huraira suka ci, suka ci, suka ci, suka koshi radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce kowa ya gama, sai kawai ya maida abincin kamar loma ɗaya ya sa haka, shikenan an gama. To wannan ne zaka ce mutum irin ka, ka ce wai yana jin yunwa, kana jin yunwa? Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce wai yana shan ruwa, kana shan ruwa. Annabin da aka je yaƙi mutum 1000 suna jin kishi ba ruwa, manzo Allah ya ce akwai mai ruwa a ɗan ƙwarya, aka ce ga ruwa ga wani wanda yake da ruwa a ɗan cikin salka. Manzo Allah ya ce a kawo. Ana kawo ruwa, manzo Allah ya kai tsoma yatsunsa, yatsunsa sai suka zama kaman famfo, suna zubar da ruwa, sai da mutum 1000 suka sha. Wannan ne kake cewa irinka? Dan da yake uwarka ta haife ka baka da jini, baka san me kake yi ba. Wannan annabin kake magana kake cewa irinka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da baya bacci, kai da ni da kai in mun kwanta muna bacci da gwarti da tusa, komai yana nan yana samun ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da baya bacci ya ce tanamu aini wala yanamu qalbi. Ido na an ka ga na rufe haka, manzo Allah ya ce rufe ido ne, amma zuciyata bai taba bacci ba, inji manzo Allah. Zuciyar manzo Allah bai taba infisali da Allah ba tunda manzo Allah yake. Manzo Allah da in yana tsaye sallallahu alaihi wasallam yana hango na bayansa kamar yadda yake ganin gabansa, shi kake cewa irinka? Shi kake cewa irinka? Manzo Allah da idan yana tafiya in ya taka ƙasa ba ta shati, in ya taka dutse zai lotse sallallahu alaihi wasallam, shi kake cewa irinka? Yan uwa, ku koyi wallahi, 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 tallahi, ina rantse muku da Allah, duk wanda ya sake Allah ya kama shi da laifin baya girmama annabi, na rantse da Allah Fir'auna sai ya fika jin daɗi a jahannama. Wallahi, wallahi, kar ku yadda. Sunna sunna, tauhidi tauhidi, duk sunnar da babu annabi a cikin ta tsinanniyar sunna ce, Allah ya tsine mata albarka. Duk tauhidin da ba manzo Allah a cikin wannan tauhidin tsinannen tauhidi ne, Allah ya tsine masa albarka. Manzo Allah shine microscope da muke sawa a idanmu, ta cikin annabi muke gano girman Allah. Wanda yake ganin baya bukatan taimakon manzo Allah, kamar yadda shi Muhammad Nasir ya faɗa kullun sai mun faɗa, mun yi gori, in ta maka ciwo ka bar wa annabi a musuluncinsa, ka bar wa annabi alƙur'aninsa, ka bar wa annabi Allahnsa, ka bar wa annabi sallansa, ka bar wa annabi zakkansa, ka bar wa annabi hajjinsa, ka bar wa annabi makkansa. Wannan haka yake wallahi. Wannan in ta maka ciwo kana ganin kai baka buƙatar taimakon annabi, ka bar wa annabi addininsa. Kiristanci akwai space, addinin Buda akwai space, ga Indiya nan har bautan bera suna yi, kai ma je ka bauta musu.
Akwai bautan jaki ma.
Akwai bautan jaki, akwai masu bautan jaki. A ba ku ga yanzu a Indiya kwanan nan ana ta walakanta musulmai ba? Kwanaki ba ku gani ba? Haka aka dinga kama musulmai har aka kashe wasu. Kun san me laifin su? Kawai wai sun yanka saniya. Shikenan yan Indiya suka dinga bin su, Allah mu za ku yanka? Kawai aka dinga biya na kashe su. Ka duba in banda jahilci, saniya Allah mutum. To kaga waɗannan addinan duk suna nan. Kai in ka ga dama ma akwai atheist, Atheism, babu wanda suke cewa ba su yadda da Allah ba. Ka zauna a baka yadda da Allah ba, amma musulunci sharaɗinsa, billahi lazi, shine girmama manzon Allah. In dai zaka shiga musulunci zaka ce la ilaha illallah, bata isar maka ba sai ka ce Muhammadur Rasulullah. To baka isa kuma baka isa ka shiga baka girmama annabi ba. In zaka yi sallah sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. In ka isa daga yau a sallanka ka cire annabi, in ka isa a kalmar shahadanka ka cire annabi, kaga sunanka arne ko musulmi.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne.